Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai kyakkyawan fata ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Iran a yau Litinin ɗin nan, sai dai ya sake sabunta barazanar shafe ƙasar da ruwan wuta muddin mahukunta a Tehran suka ci gaba da jan ƙafa. Shugaba Donald Trump ya bayyana hakan ne ga kafar talabijin ta Fox News a wata tattaunawa jiya Lahadi, inda yake cewa akwai haske sosai na cimma yarjejeniya da Iran a wannan Litinin. Sai dai kuma daga bisani ya shaidawa tashar talabijin ta Isra'ila 12 News cewa tattaunawar da ake yi da mahukuntan Tehran na iya kaiwa zuwa ranar Talata kafin cimma matsaya. A yayin zantawa na jiya Lahadi da Fox News ɗin, shugaba Trump ya yi barazanar saukarwa Iran abin da ya kira ruwan bama-bamai, musamman kan cibiyoyin lantarki da na samar da ruwan sha da gadoji da sauran ababen more rayuwa, tare da kwashe man fetur muddin ba cimma yarjejeniyar ba. To sai dai kuma da yammacin jiya Lahadi, shugaban na Amurka Donald Trump ya sake tsawaita wa'adin na sa'o'i 24 da ya baiwa Iran domin cimma yarjejeniyar sake buɗe mashigan tekun Hormuz zuwa ranar Laraba. Iran ta yi watsi da wa'adin na shugaba Donald Trump ta bakin shugaban rundunar koli ta sojinta, Janar Ali Abdullah, wanda ya bayyana barazanarsa a matsayin wauta. Ƙarshen rahoton kenan, Nuruddin Usman Ganne daga FBN Hausa International.